Ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka tsaya ta sunkuru, ka ci gaba da hulɗa da al'ummarka. Idan zaɓe ya zo sai ga su haka suka yi, zuwa fa suka yi jama'iyyar su dishi-dishi ba a gane ta. Suka zo suka kore mu. Muna da tsohuwar gwamnati, muna da shugaban ƙasa da mataimaki, muna da gwamna da mataimaki, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da na jiha, muna da kansiloli 484, muna da ciyamomi 44, ga SSA iri da sama da mutum 300, ga SA, ga PA, duk wani, ga hukumar tsaro, ga menene. In dai za a zo a yi irin wannan a sallame ka, kuma har yanzu baka warke ba, ka ce kuma irin wannan zantuttukan ka zo wani wai inuwar gwamnati, ka zama inuwar kanka. Kai da ka riƙe gwamnati, ka kalli kanka, me kai wa jama'a.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da
Na jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
To Malam Gidado Ahmad Satatima, barkanka da wannan lokaci, da fatan ka yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To yau me ke tafe da kai wannan filin namu?
To na Madina, ni zuwa ne in yi kira ga gwamnati mai ci, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, da ta yi watsi da wata ƙungiya da ta fito mai suna Gamman Shado, wadda tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Usman Alhaji, ya fito da ita da su ɗan Azumi Gwarzo. Na farko, wato irin abun nan ne da ake cewa tabarmar kunya da hauka ake nannaɗe ta. Mutanen nan mu muka yi aiki da su, kuma duk wasu haƙoƙinmu ba su yadda mu same shi ba. Suka riƙa azurta kansu da 'ya'yansu, suka tsaya tunaninsu iya kansu. Yanzu ina so in tabbatar maka, mu ɗin nan da duk muka riƙe muƙamai daga kan PA, SA, SSA da wasu advisors da dama, akwai abin da ake kira sabiyaran gratuity, wanda wallahi ina tabbatar maka ba wanda aka ba. Kuma a yanzu kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki haƙoƙin kansiloli take ba su, ta tarar da bashi na biliyan 45 na 'yan fansho, ta biya biliyan 21. Yanzu mu kanmu muna kan layi da gwamnati take so ta ba mu wannan haƙoƙin. To kaga in aka naɗa ka muƙami, dama asali akwai allowances da ake baka. Wannan allowance ɗin ina so in tabbatar maka, Malam na Madina, tunda aka naɗa mu a shekara 4n nan ta ƙarshe, wallahi sau ɗaya aka ba mu ƙarƙashin Usman Alhaji, shi sakataren gwamnati. Tunda aka ba mu sau ɗaya, ba wanda aka ƙara bawa ko kwabo. Kuma duk wata ana fitarwa. Duk mun ƙyale su, gwamnati ce an yi, sun yi abin da suka yi. Wannan gwamnati ta zo da kishin wato al'umma, ta zo da ƙoƙarin cewa duk mai haƙƙi ba ruwanta da siyasa. Ai in ka duba yanzu waɗannan kuɗaɗen da aka ware na kansiloli, naira biliyan 16, ƙididdiga ta nuna wasu 'yan Kwankwasiya sun samu gwamnan Kano suka ce masa abin da za ka biya a biliyan 16 nan, biliyan 11 duk 'yan Gandujiya ne za su amfana, in ka ba su ka ƙara musu ƙarfi. Abba ya dariya ya ce mutanen da suke riƙe da gwamnati muka zo ba mu da kansila, Allah ya ba mu gwamnati, yanzu ne za mu ba su wani abu da za mu ƙara musu ƙarfi? Wannan baya cikin tauhidi. Ya ce a ɗauki kuɗaɗensu a ba su. Yanzu gashi na ana ta ba su, bayan kuma sallan nan za a ci gaba da ba su. Saboda haka mutanen mu da muka zo, in ka duba, barin maka wani gwari-gwari, ka san mutane in aka naɗa ka mukami na Madina za su yi ta murna. An baka PA naira 30,000 ce, ka fahimta? A kwana 30 naira 30,000 za a baka. An baka SA naira 60,000 ce a kwana 30. Ana ta ce maka honorable, iyalinka suna murna ka samu mukami, maƙotanka suna murna ka samu mukami, jama'iyya tana so ka taimake ta.
A gwamnatin Gandujen ake ba da 30,000 da dubu
'Yan jama'iyya a kowace, amma kowace gwamnati, ina gaya maka, ai labari nake baka, ana ta sa ran za ka zo da wani abu na alheri. To naira 60,000 ce, shi kuma SSA naira 70,000 ce. To SSA, shi PA da SA ba su da allowances, amma SSA yana da allowance na naira 50,000. Bayan an bashi 70,000, za a bashi 50,000. To wannan 50,000 ɗin ita nake gaya maka, tunda aka ba mu so ɗaya.
Ba a sake bamu ba a tsawon shekara 4 nan, kuma ana fitar da ita. Abin da nake so in nuna mutane su fahimta, ka san wani sai a ce gwamnatin Ganduje ta naɗa shi, ba abin da ba ta masa ba. Wallahi mafi rinjayen mutanen da aka naɗa mu muka yi aiki da su da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akwai waɗanda keke ma ya gagare su, ba su iya saya ba.
Amma kuma ba ana ganin akwai wanda yanzu sun fi ƙarfin buƙatunsu ba, suna da motoci, suna yin kyakkyawar rayuwa?
Saboda barin ƙarasa maka, barin gaya maka, domin wannan 70,000 a ita za ka ci ka sha da iyalinka, a ita za ka zuba man mota in kana da shi, in ba ka da shi ka hau abin hawa ka tafi wajen aiki, a ita za ka yi sutura, ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta, duk wani abu. Kuma a unguwar kuma wani sai ya rinka zagin ka ya ce an baka mukami ka ki taimaka wa mutane, bayan ba kowa ne ya san halin da kake ciki ba.
Amma Giɗaɗo, bayan kun rasa gwamnati, wai akan gaɓan nan da kake ta sukar wannan ƙungiya da aka ƙirƙiro domin kishin al'ummar Kano, ko kun naɗa hannunku kun koma gefe kun bar gwamnatin ƙila tana abubuwan da ta ga dama.
Na an naɗa ka, saurara ka ji, ka saurara, ina
Don wasu kuma sun taso sun ce suna so su ga hanyoyin da za su nusar da gwamnatin ta inganta ayyukansu.
zan zo maka wannan. Ajiye tambayar ka, so nake in isar da saƙo mafi mahimmanci.
Sai ku soke su?
Kana magana wannan duk neman mukami ne, ka zo ka soki gwamnati ne, kana so a yi maka ambasada, kana so a samu wani mukami, kana so ka haɗa kai ka yabi matar gwamna, ka je Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa ka mukami. Ai duk masu fitowar su yi ba wai fitowa suke dan al'umma ba ko dan jama'ar su, suna yi ne dan kansu. Duk wanda ka je ya fito yanzu yana mai girma gwamna kaza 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 kaza, matar gwamna gwaggwa kaza kaza, duk san kira ake yi dan a samu makoma a federal government. Ita kuma siyasa ai ba dole sai da mukami ba. Amma na Madina, ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka tsaya ta sunkuru, ka ci gaba da hulɗa da al'ummarka. Idan zaɓe ya zo sai ya ga su haka suka yi, zuwa fa suka yi jama'iyyar su dishi dishi ba a gane ta, suka zo suka kore mu. Muna da tsohuwar gwamnati, muna da shugaban ƙasa da mataimaki, muna da gwamna da mataimaki, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da na jiha, muna da kansiloli 484, muna da ciyamomi 44, ga SSA iri da sama da mutum 300, ga SA, ga PA, duk wani, ga hukumar tsaro, ga menene. In dai za a zo a yi irin wannan a sallame ka, kuma har yanzu baka warke ba, ka ce kuma irin wannan zantuttukan ka zo wani wai inuwar gwamnati, ka zama inuwar kanka. Kai da ka riƙe gwamnati, ka kalli kanka, me kai wa jama'a, yaya jama'a sun guje ka, ka yi abin da ka taimaki gwamnatin, mutane za su ci gaba da bin ka, ta ina za ka taimaki ma jama'iyyar? Kuma ko an baka matsayin, ai ka ga magana ce da an baka shi kenan an daina jin ka. Ta ina za ka taimu? Kawai shine abunmu. Wallahi muna yabon ka san da ka ce gwamnatin Abba ta yi kaza guri kaza ta kyauta, sai a ce ɗan Kwankwasiya ne kai, saboda iya kulle iya kurewar sharrin ɗan Gandujiya kawai ya ce maka ɗan Kwankwasiya, shi kenan yana ganin wai ya more maka. To menene, waye bai yi Kwankwasiya ba? Shi kansa Gandujan ba shine namba 2 ba a Kwankwasiyar? Kwankwasiyar ba ita ta masa gata ba, ba da Kwankwasiyar ya zama gwamna ba, yana da tarihin da ya wuce da Kwankwasiya. Duk wanda ka ɗauko ka zazzage mun shi, wallahi zan gaya maka ranar da Kwankwasiya ta masa, amma ba wannan ce ta kawo ni ba. Saboda haka wannan adalcin da aka zo da shi, aka biya 'yan fansho biliyan 44 na Madina da biyar kai, aka ba su aƙalla biliyan 21 a yanzu. Kuma gwamna ya yi alkawari zai biya su cikon haƙoƙinsu kafin Allah ya kai shi ƙarshen wa'adin gwamnatinsa. Sannan kansiloli biliyan 16, mu fa 'yan Gandujiya daga cikinmu biliyan 11. Ai ni ba kansila ba ne, amma annabi ne ya ce la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ku ba zai taɓa cika ba sai kun so wa ɗan uwanku abin da kuka so wa kanmu. Yau mu ma gashi gwamnati tana cewa ku rubuto ku zo a zauna, abin da ya kama da haƙoƙinku, allowances ɗinku, har fulote aka buga da sunan SSA kakaf ɗinmu. Amma mai girma gwamna Ganduje lokacin da ya tashi tafiya ya tafi da kayansa, bai ba wa kowa ba. Saboda haka ni abin da nake so in isar maka da saƙo, gwamnatin jiha ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta daina sauraron duk wani mataccen ɗan Gandujiya da zai zo kawai mukamin sai in ya zancensa, mu ku rabu da mu da su. In muna so mu ba su amsa, mu za mu ba su. Ku ci gaba da aikace-aikacen su.
Da gaske ku kun yarda a ci gaba da kiran ku da 'yan Kwankwasiyyar kenan ko kuna APC?
To me ya sabo? Waye bai yi Kwankwasiyar ba? Yanzu Ganduje in ka je ka ce ma ɗan Kwankwasiya, me laifinka? Da wace jam'iyya zama gwamna? Da me aka san shi?
Ai Kwankwasiyar ita ce gatansa.
Wai na ji kana za ku kare gwamna kuma bayan shi akwai masu kare shi a jam'iyyarsa ai.
Mu ba ma gudu, kaga ba kare shi muke, ai kai Allah ne shi yake kare mutum, kuma in bai kare mutum ba, ba wanda ya isa ya kare shi.
A siyasance to.
Mu wannan magana ce ta ka faɗi abin da ka sani, ka ba da gudunmuwa abin da ka sani, domin dukan mu da muke shiga kafar yaɗa labarai muke iya zance, ai duk wannan zantuttukan gobe kiyama ma Allah zai tsaye da mu ya faɗa. So ake mu zo mu ta yin ƙarya na Madina kullum, mu zo mu ta faɗar.
Dama ana zargin baka yi wa jam'iyya biyayya, musamman wurin zuwa ka kare muradanta tun daga matakin a ƙasa har kuma zuwa matakin jiha da kuka gama.
To kare mu da yanzu mun zaɓi Kwankwasiya, duk APC muka zaɓa, da mu da matanmu da 'ya'yanmu duka APC muka zaɓa. Kuma har yau APC me za ka yi mata sama da haka? Mun tallata ta, mun zaɓe ta, sun zo shugabannin nan sun ƙi ba mu haƙoƙinmu, sun hana mu sakewa. Ba za ka faɗi gaskiya ba, ba za ka ba da shawara ba. Mutanen da suka kayar da jama'iyya na Madina har yanzu su ne 'yan lele. Zaɓe ne fa ya zo aka riƙa ba mutane kuɗi su je su yi zaɓe, waɗanda aka yarda da su suka je suna ta buɗe supermarket da kuɗaɗen mutane, kuma aka zo aka faɗi zaɓen, kuma har yanzu su ake ba. Ka gaya min ta yadda za a gyara.
Wai an ji baka taɓa yabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ubangidan yanzu jagoran naku.
To wa yake ta maganar ta Bola? Bola ta kansa yake. Yanzu in ka tafi ka je kai kwashinniya, da a cikin mutum 10, in ka ce ka tambayi mutum 10 yaya in zaɓe ya zo wa za ku zaɓa, mutum uku ne za su ce maka za su zaɓi Tinubu, bakwai ba za su zaɓe shi ba. Amma duk wannan gyaran a hannun wa yake? Ba a hannunmu ba. Ka yi gaskiya sai Allah ya shigi al'amarinka. Saboda haka in ka faɗi gaskiya sai a ce mutum ya zo, a'a ai zaɓe kawai ake jira. Ka dubi ƙarfin Goodluck, ba a kayar da shi ba in a gwamnatin tarayya kake magana. Ka dubi ƙarfin Kwankwaso 99 da ya zo zuwa 2003, yana da gwamnatin jiha tasa ce, yana da shugaban ƙasa da duk abubuwan nan da na lissafa, ba a kayar da shi ba. Amma da ya tafi ya je ya aiki, ya gyara matsalolinsa, ya gyara kurakuransa, bai dawo gwamnati ba. Mu ma yanzu saurara ka ji, mu ma yanzu in za mu gyara, mu tsaya mu siyasa ta gaske, mu koma ƙasa, elders ɗinmu, duk wani mai faɗa a ji, duk wani mutum wanda ka san yana cikin jama'iyyar, ka saurare shi ya baka shawara, ka zauna da shi.
Wai ko an ji gwamnoninku,
Matasanmu 'yan jama'iyya ka saurare su, matanmu 'yan jama'iyya ka saurare su zuwa ƙasa, 'yan akwati a ɗauko tsari mai kyau a zazzage, mu ci gaba da siyasar mu.
amma tuntuni ba a riga an yi wannan ba tunda an jiyo gwamnoninku ma sun ce sun riga sun sahale kawai ya wuce ɗoɗar.
Ba za mu ci ai baka sai to gwamnoni su ne Allah? Ai zancen su zancen banza ne, saboda ba sa ba da mulki. Allah ne yake ba da mulki inda ya so, lokacin da ya so. Amma kai dai ka tsaya ka yi abin da ya dace. In ka kalli duk tsarin da aka ɗauko a baya, zuwa muka yi fa muka yi inconclusive na Madina. Bayan mun yi inconclusive ɗin nan, kamata yayi mu tsaya mu farke falmaran, mu sake adanta, mu zo da tsarin da za a gane cewar mun sha wuya, mun gane kurakuran mu saboda inconclusive. Amma da muka dawo gwamnati sai muka fi da lalacewa. Duk muna ta cewa a gyara, a gyara, muka fi da lalacewa, aka zo muka faɗi. Yanzu kuma mutane sun samu sun zo suna iya ƙoƙarin su. A da kan Abba an gama gwamna? Ba a gama gwamna ba. Daga kan Abba wani Allah ne ya san waye zai yi gwamna nan gaba. Amma abin da muke faɗa, a tsaya a dage a yi abin da ya dace, inda rabo, kamar yadda aka kayar da Kwankwaso ya tafi ya je ya sake shiri, kuma ya zo gwamnatin ta shekara 8 ba tsinka, kuma ya kayar da ita ya karɓi gwamnati. Shine siyasa. Ba wai mu ta kulle kulle ba, mu zo duk abin da aka yi nasara mu soka inuwar wa shadan wa wani shado gamman. Kai ka yi wa kanka inuwa, ka duba ka ga a shekarun da kai kana kan kujera wani irin matsaloli, mutane nawa ne suka rayu, mutane nawa ne suka shiga matsala, mutane nawa ka taimaka, ya aka ka gudanar da ofis ɗinka. Ka yi wa kanka hisabi.
Me saƙon gida da na ƙarshe?
Allah ma ya ce ka yi wa kanka hisabi kafin a yi maka.
Saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, ina ƙara kira ga 'yan jam'iyyar APC. Mu 'yan jam'iyyar APC ba za mu daina faɗar gaskiya ba. Duk da ana in mun faɗa a ce mu 'yan Kwankwasiya ne, iya burgewar kenan. Domin yau in ka faɗi gaskiya a APC ka zama ɗan adawa, in ka faɗi ƙarya abokin tafiya ne. Wallahi duk abin nan da muke faɗa, muna faɗa don a gyara tsari, a ci gaba da siyasa mai tsafta. Mu ƙyale su su yi abin da za su yi. Idan muka gyara kanmu, in muna da rabo da an zo, ina ruwan Allah, mecece gwamnati a gurin Allah?
Ba za mu tsaya zuciyarmu ta mutu na Madina ba, kawai tunaninmu kullum ƙwace ƙwace. Shi ma Tinubu ta kansa yake, domin kowa yana ji a jikinsa. In ba su da suka tafi Abuja suke zuwa suke ɗauke kuɗaɗen al'umma ba, duk ɗan Najeriya yanzu a kaso 100, kaso 99 wallahi a yunwa ake tafiya. Rayuwa ake kawai, mutane dauriya ne da ƙarfin imanin musulunci yasa mutane suke danna abubuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.